Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally, personally, personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido yare na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Na daɗe ina ganin masoya a gurare da dama, kuma dukkaninsu akwai irin san da suke wa junansu. Dan Allah ke wani irin so kike? Waye shi ɗin da zai ce yana son ganin ki bayan muna tsaye da ki?
Alhaji na son ganin ki, ki je ki dangwali arziki ki bar shi a inda kika. Wannan har sai kin tsaya kina neman izini a gurinsa.
Mero, wai kina nufin wannan mutumin wai har ya sai yake haka?
Babu wanda bai san kaf garin nan ba Alhaji Teku mai kuɗi ne. Babu wanda bai san kaf garin nan ba yana yawo da mota, kuma kaf faɗin garin nan babu mai mota sai shi. Saboda haka kai ko keke baka da shi, me zan yi da kai?
Ba ke ce matar ɗan Marka ba?
Yanzu fa kwata-kwata sati 2 fa da yin auren mu ka ce sake ni.
Haba da Allah, dan kin ga ina lallaba ki, na fi ƙarfin ki walakanta ni.
To bari in faɗa maka, wallahi sai ka sake ni yanzu yanzu nan, idan ba haka ba kuma sai ka yi da na sanin sani na wallahi.
Katafaren kamfanin wato Ɗan Hajiya Film Production ke gabatar muku da fim ɗin
Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Nake gani ne kamar Hauwa.
Tuwo ne a idanka a wace mana amarya da aka kawo shekaran jiya.
Amma Alhaji, saboda Allah, Alhaji ya za ka yi min haka? Ka san fi so nake in dawo da yarinyar nan.
Bakin ciki kake min saboda Allah ya rufa min asiri ka ganni a cikin daula? Shine zaka zo a gaban mai gida ka dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Me ya kai haɗa kayanka da Alhaji Teku bayan ka san Alhaji Teku bayan mata ne?
Kaset ɗin kallo don more haƙƙin siyansa. Siyo shi a kasuwannin sai da fina-finai na ko'ina da zubin kwalinsa jiki da taken shirin. Ɗan Marka, Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Alƙalami da shi nake rubutun sunanki, bai wasu su karatu.
Alƙalami da shi nake rubutun.
Na sani. Tarkona da na yi da ni ke ya kama domin ki zama magani. Babu sani babu sabo gun wanda ke shirin ɓatarin ki zai gani. Hulata da 'yar sandata ba ni in riƙe a hannu ke kauki biyo ni baya. Baya.
Soyayya ta fito daga zuciya yanayin da nake ambato. Zan yi murna in dai ka ce, ni ce gwanar ka farin ciki sai ya fito.
Ɗan Marka, Rabo yake ga mutanen birni ga mutanen karkara, gyara bisa kowace ɓarna, nishaɗantarwa zuwa ga dukkan makallata. Shirin da labarinsa an yi su ne a karkara don cancantar aiki. Ɗan Marka,
Ka yadda ta koma gidanka, gara ma ta auri mahaukaci.
Wallahi babu wani wanda nake tsoro a cikin nan, duk wanda ya taka ni ko wacce ta taka ni zan tattaka ta, ba na tsoron ko ba na fargaba.
Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, kunkuru mai ƙwarya a baya, kifi na kallon ka mai jar koma.
Kuma wallahi billahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai mun haka.
Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Wanda Ibrahim Aminu Kaula ya ɗauki nauyi, wanda ya shirya Naziru Dan Hajiya, wanda ya ba da umarni Sunusi Oscar 442.
Alo an ba shi wa zalba alo wajen hakuri hakuri an ba shi wa yana kallon ka da bulala a hannun sa ka ba hankali dan malam.
Dan malam, dan malam, dan malam.
To ba uwarka bace.
Ah kai, ya za a yi fari ya haifi baki ba ta haifi kamata ba tanta zai ta nemo ɗanta.
Dama kai ka jefe ta? Kai na so in samu in bazar.
A jama'a kaga aya. So kake malam yayi asiri ya tura mun allo a
Buge ce. Ba da jaka shida.
Jaka shida?
Eh, ba da uku.
Tumakin uku ne zan ba da jaka uku.
A, ni kin ce zama kwashe kwashe.
Kamar kumba kamar katanta. Wasu abokanan kamar kashin awaki suke. Dan malam.
Mu je ɗaki tun da dai ɗaki na yana daga soro.
Na ana ina bin wasu shiga cikin ɗaki.
Da soyayya nan babu lalle babu.
Ah, gaga.
Dan malam.
Kaga dan malam ka ki halin malam.
Maɗagwal baƙin biri a kogon dutse kowa ya leƙa ya ci kul ubansa.
Dan malam, dan malam, dan malam.
Baka san ya muke da ita ba ka waske. Cika kwana waske dan malam.
Dan malam.
To wannan maganin kishiya ne, idan kika barbaɗa masa ya sha a take zai saki kishiyan baba ku ya bar baba ku ita kaɗai.
A da gaske?
In baki sani ba ai ta ki kishi nake.
Ke ku tota ku tota.
Dan malam, dan malam. Shirin kamfanin CRC Movies.
Ya yaro yana tafiya da rake ka ƙwace masa.
Ni ma ai yaron ne.
Wannan ai zalunci ne. Zan ci kaniyarka.
Ina ganin kimar ka wallahi.
Dan malam, dan malam, dan malam.
Wani maganin da ya ce in saka ma a abinci.
Hankan
Ya ce wai ba za ka yi wa baba ta kishiya ba.
Magani kuma?
Wannan da ka hauka je ɗin nan.
Tita adada. Ha tita tita adada.
Dan malam, dan malam, dan malam, dan malam. Dan malam.
Kar ma mutum ya yi gaggawa ko gangancin taɓa mu.
Na sallama maka shi ranka daɗe.
Mu fa duk abin da fa muke fa gaba ɗaya fa nishaɗi ne.
Yaya ne ne, wayya take, ya za a yi ne, dan malam.
Ni ma fa ina sa kaina fa lalatacce ne na gaske.
Ashe duk mu ne.
Dan malam shine rayuwar dan malam da fitsararrun abokanansa biyu, wanda ya tsara labarin Abdullahi Amdaz, Naziru Dan Hajiya shine shirya labarin.
Kan kuda ne ni. Ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba.
Wanda ya ɗau nauyin shirin Dini CRC, ba da umarni Sadiq M Mafia.
Ga ta nan ka tambaye ta.
In tambaye ta me?
Inda ta samu ciki.
Wani ciki kuma?
Hakan na da ta ce wai.
Yi mun bayani Saratu na. Menene ya faru?
To ba shi ba ne da na kai masa zogalen soyayya.
In za ki shiga ki shiga ɗaki na, in ba za ki shiga ba ki gaya muni.
To idan na shiga na ajiye, na fito ya ka shiga.
A buri na yake shiga ɗin.
Shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta fara tushe na magani. Dan Allah kar ki juyan baya. Ke ce ta fara tushe na magani. Dan Allah kar ki juyan baya.
Waye yake min wannan bugun da sassafe haka?
Da Allah buɗe ƙofar, ni ne. Ni ne.
Ali. Ya za ka zo ka dinga min bugu da sassafen nan amma baka da mutunci? Sai ka ce wanda ne wasata da sassafe haka?
Kai ma ai ka san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ina cikin tashin hankali ne.
Tashin hankali?
Ƙwarai.
Me kuma ya faru?
Mu shiga ciki sai mu bayani. Mu shiga. Bayan tafiyarka, na je na yi aure har guda uku.
Aure har uku. Ali, wannan wace irin magana banza ka zo min da ita? Ka ce da ni wai ka yi aure har guda uku daga tafiya ta zuwa dawowa.
Ba magana banza ba ce. Gaskiya nake gaya maka. Wallahi na yi aure har uku.
To kuwa ko ka fara haukacewa ko kuma ka fara shaye-shaye. Amma a cikin sati 2 ka kawo min maganar cewar ka yi aure har guda uku kuma a sati 2. To wai Dangote ka zama ne ko kuma mangal?
Ba kuɗi daga ciki. Amma magana aure na yi, kuma abin takaici shine a cikin matan nan guda uku da na aura babu ma masoyiya ta Ummul Khairi.
Kai, kai. Kaga Ali, ina ne nan?
Gabas ce mana.
To nan fa?
Yamma.
Nan fa?
Arewa.
Nan.
Kudu.
Eh, tabbas da hankalinka. To amma dai ina ganin ka zama maƙaryacin banza kawai.
Ba ƙarya ba ce. Ni ma kaina ban sai da wani abin ya faru ba. Zan iya cewa kuskure ne ko kuma ƙaddara ce ko ma dai ya ne, amma dai tabbas na auri mata guda uku.
Shikenan, tunda tatsuniya ka zo yi, ni dama na gama shiryawa zan fita. Kawai in ka gama duk abin da kake mi waya.
A'a, ba za mu yi haka da kai ba. Kaka, damuwa fa na kawo maka, ka taimaka min ka nemo min yadda za a yi magance matsalata, amma kuma ka riƙa ce min wani za ka fita, ka fita ka tafi ina? Wato abin da ke faruwa shi ne, rannan wata Juma'a zan tafi wajen aiki. Sai lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Ki tunani ki haka ko me?
Babana ne bashi da lafiya, yana asibiti, ciwon rabin jiki ya kama shi.
Allah sarki. To gashi mana mu je sai ka je asibitin ko?
Ke ce ta fara tushe na magani. Dan Allah kar ki juyan baya.
Ban bar wannan asibitin ba sai da aka ɗaura auren mu ni da ita. A take a gurin ma suka nemo mun wali.
Cabɗijan. Allah mai iko. Ban taɓa jin labari irin wannan ba. To yanzu ina Samiran da kuma babanta?
Ana gama ɗaura auren babanta ya rasu, ita kuma sai na ce ta zauna a gidansu har in samu gurin da mu zauna tukunna.
To ita kuma ta biyun fa, ya aka yi ka aure ta?
Budurwar wani aboki na ce, Suleiman. To an tara ranar auren, jama'a sun haɗu, sai wani mummunan labari ya zo.
A hanzarta.
Bismillah ba bismillah.
Ina angon? Ina angon?
Za a fara ɗaura aure.
Angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa.
Subhanallah, inna lillahi wa gaskiya akwai matsala. Yanzu akwai waya da zan iya magana da angon?
Matsala? Ai tun ɗazu ya kashe wayarsa, ƙoƙari muke ta dama mu same shi tun da ya gaya maganar ina sake kiran wayarsa ban ji shi ba har yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya akwai matsala.
Matsala kuma ta me?
Eh, wannan kusan shine karo na shida.
Inna lillahi.
Dan a na shidan nan mata ta za ta kashe kanta.
Inna lillahi.
Saboda haka yanzu muna gaya wa wannan yarinyar ba mu san ma abin da zai faru gare ta ba.
Inna lillahi.
Yanzu dan Allah dan Annabi akwai wani taimako da nake so kai mun.
Wani taimako?
Eh ko taimakon da za ka yi mun, ka taimake ni dan Allah ka auri yarinyar nan.
Ye? Menene kuma abin dariya?
Wallahi abin ne, labarin ne abin dariya wallahi, kuma ga mamaki a ciki. Wallahi in ba da dan kai kake bani labari ba a gabana yanzu nake ji, wallahi zan ce da kai mafarki nake.
Ko?
Sosai. A a a a. Ina za ka je a yanzu? Bacin baka gama bani labarin ta ukun ba.
Ba za a baka labarin ba, wanda in tafi je sasanta matsala ta a wani guri.
A ya haƙuri abokina, ya haƙuri. Ai abin ne in ka kula labarin labari ne mai abin mamaki. Amma ba damuwa. Yanzu gaya min kaga sai mu san yaya za a yi mu samo bakin zaren. Ita Raman yanzu tana ina?
Tana gidansu mana. Ni ba magana ta ba ne ba ya ɗaga min hankali. Magana da ya fi ɗaga min hankali magana Fati. Yayanta ya hana ni sukuni gaba ɗaya.
Fati kuma? Wace ce Fati?
Ita ce ta uku.
To.
Wanda ita aurenta ma ya fi na kowa haɗari. Ranar ya dawo daga gidansa Rahama, ina cikin tashin hankali.
Hello Fati? Kamar yaƙin gurin mu haɗu. Kin ga dama ni can na ce miki zan aure ki ne? Ni ba zan aure ki ba. Abin da nake so da ke da Allah kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Ni ke so kamar yaya? Ya za a yi kina kanwar Bala mugu, rikakken dan daba, wanda duk garin nan ba wanda bai san shi ba, ki ce in wani auren ki. Abin da nake so da ke kake ƙara kiran wayana, kin gane ai. Zancen da nake miki ni yanzu Lagos ma zan tafi neman kuɗi. Da Allah kake ƙara kirana, kin gane ai.
Ga yayan nawa nan zuwa.
To, da fatan dai kin haƙura, kin ga akan saurayi bai kamata a ce za ki ce ba za ki kashe kanki ba. Kin gane? Ba fa'ida.
Yayana mugu ne. Kuma za a yi min auren dole, ni da a yi min wannan auren dole wallahi gara in kashe kaina.
Allah sarki. Amma dai gaskiya da baki gudun ba dai da yafi. Yasa na ce bari in taimaka in dawo da ke. Amma ba damuwa tun da an dawo yanzu.
Yanzu ka fi son a min auren dole? Gaskiya yayana.
To ni wannan shine dalilin da yasa ga na shiga al'amarin nan gaskiya, saboda bai dace ka ga dan uwanka cikin irin wannan masifa ka bar shi ba. Wai na ga ya daɗe ne yayan naki.
Yanzu zai fito. Wallahi ni tsoron shi.
Ke Bala mugu ne yayanki?
Eh, shi ne yayana.
Kai ne ka sa ƙanwata ta gudu ranar aurenta?
A'a, ni na dawo da ita gida.
Ke, shi ne wanda ya gudu saboda shi?
Eh, shi ne.
Oh. Gaskiya ne.
A cewa ne ta dawo, bai kamata a ce ta gudu ba. Gwanda dai ta dawo din, duk abin da za ka sai a yi ko?
Ke? Kin san halin da kika so ki saka ni kuwa? Da baki dawo ba da kin sa hawan jini na ya tashi. Da sai dai ki zo ki ga gawata kawai a gidan nan. Kin san irin san da nake miki kuwa? Kai. Zan haƙura tunda na kai take so. Na ga ta fi son ka akan wanda aka zaɓa mata. Kuma na ga za ka iya riƙe min ƙanwata da amana.
A, ai ni taimaka mata ne.
Saurayin da zai gudu da mace kuma ya dawo da ita ai ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda haka na baka Fati kuma zan biya sadakinta da komai da komai abin da ake yi.
Na yarda, amma matsala kawai.
Duk abin da kake buƙata zan yi maka. Ina da malamai da waɗanda za su yi walicinka. Zan ɗaura maka aure, zan baka duk abin da kake so. Kuma sannan idan baka riƙe mun ƙanwata amana ba, duk wani abu da ya faru da ita. Ka gani? Ke, kina son shi?
Eh, ina son shi.
To ba matsala.
Amma ni gaskiya ba.
Ina zuwa.
Ya sake min haka daga taimakon ki kuma sai ki sani a cikin rigima?
Ni dai wallahi tun lokacin da na ganka zaka taimake ni kawai na ji ka kwanta min a rai.
Kin kashe ni. Ya na kana kallo na suka ce wani mutum mutum.
Wato abin ne ya bani mamaki yayi. Ba a san ka ba, ba a san sunanka ba, ba a san danginka ba, amma aka aura maka mata har uku. Kai, wannan farin jinin naka yayi yawa. Anya.
Kaga, yanzu ka tsaya tukuna ka bani shawarar da ya kamata in bi. Saboda ni yanzu na rasa yadda zan yi. Iyayena ba sa garin nan. Na je na kwaso kaina irin wannan rigimar. Sannan kuma ba su san wainar da na toya ba. Idan suka ji labari ma fushi za su yi, cewa su na yi gaban kaina, musamman mahaifina. A ce mata uku kuma kowace ba a wajenta sunana daban.
Amma ni a nawa ganin ka fito ka gaya musu gaskiya kawai.
Kai, idan na gaya musu gaskiya komai ya lalace, musamman wannan Fatin mai masifa kishi. Wallahi wanta sai kashe ni muris. Kwarai kuwa. Ka gane? Ni dai yanzu ina ganin abin da yake faruwa shine kamar kawai in ba su takarda in saki kowace daga cikinsu, in samu kwanciyar hankali in auri Ummul Khairi, domin in ta ji labari tana iya rabuwa da ni ta fasa aure na ma gaba ɗaya.
Ka sake su baka ce? To ai kana sakin su shikenan asirinka ya gama tonuwa kuma za a yaɗa ka a duniya. Ni abin da na ga yafi shine ka haƙura ka zauna da su.
In zauna da su a gidan wa? Mata uku, ina zan iya da su?
Akwai mafita ai. Ba za ka ji yadda za ka yi.
To ya zan yi?
Za ka kama gida mai hawa-hawa kamar hawa uku, ka kama kowane flat a kowane hawa, ko kuma ka zo unguwan nan cikin kwatas ɗin nan, kowanne suna makotaka da juna amma kuma a nesa suke da 'yan uwansu kowanne. Idan ka yi haka, kaga ka fita daga cikin duk wannan matsalolin kenan. Sannan kuma za ka iya hamshakin mai kuɗi ne kai.
Ka bar shawara, in ya so idan suka haƙura muka zauna tare a hankali sai in auri Ummul Khair, na auro ta sai in gaya musu gaskiya. Amma fa sai ka riƙa taimako na al'amarin nan.
Ban gane ba.
Eh mana, na yadda ka kawo shawara mai zan zauna kusa da kai, amma kuma dole idan abu ya ƙwace ka za ka riƙa taimaka min. Ka san kai lauya ne, ka iya lauya komai ai. Wallahi.
Daga yanzu sunanka ya tashi daga Ali Maza Yaƙi ba, ya koma shugaban maji daɗin aure na mata na nan garin.
Kaga, zo mu je tukuna ka fara gaisawa da uwar gidan. Mu je.
Da sassafe kuma?
Me za a fasa? Mutuwa ko hisabi?
Ko ɗaya.
Allah mu je.
Ko ɗaya.
Allah ya ji kan mahaifinki da rahama. Amma ya yi abin da ni har yanzu ban sa a matsayin da zan ajiye shi ba.
Umma, don Allah karki mummunar kalma game da mahaifina. Kowane uba yana son ya ga auren 'yarsa.
Ko da ba ni na haife ki ba, ai ya kamata ya sanar da ni. Amma za a ɗaura miki aure tsakiyar marasa lafiya sai ka ce 'yar tsuntuwa.
Umma, ni damuwata, har yanzu ban ji wani abu daga gare shi ba. Sati ɗaya kenan ba wani labari.
Yarinya, sai dai ki yi haƙuri. Aikin gama ya gama, ko in ce ki jira angon da baki san iyayensa ba.
Ni dai ina son shi haka nan, Umma.
Kira shi a waya.
Wallahi tun ranar nan ne ban sake samun shi a waya ba. Dan Allah ya kai haƙuri ka nemo min shi. Wallahi ba zan iya rayuwar aure ba in ba da shi ba.
Ko? To na baki nan da kwana 3. Ki nemo shi duk inda yake. Idan baki kawo shi ba, a cikin kattin gidan nan zan zaɓa maki mutum ɗaya ki aura. Ko kina so ko ba kya so. Kin gane?
Ni dai wallahi gara in koma ƙauye don aure ƙato.
Yau sati guda kenan da ɗaura auren nan. Amma har yanzu ba ɗuriyarsa, wannan wani irin aure ne? Ina aka taɓa yin haka?
Ni kaina inna, da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Har ta wayarsa ma ta daina shiga kwata-kwata. Na kasa gane dalilin haka.
To wallahi ba zai yi ba. Tashi zaki ki je ki neme shi. Duk inda yake a garin nan wallahi sai kin nemo shi. Ni ban taɓa jin inda aka yi irin wannan auren ba. Ko a garin gaba-gaba ne ni ban taɓa jin irin haka ba. Ya za a yi a aura masa ke ya bar min ke a gida? An taɓa yin haka? Wallahi ba zai yi ba. Maza za ki je ki neme shi kawai, ba magana.
Abdul. Abdul. Ka tashi, gari ya waye.
La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Hai. Kika ce gari ya waye.
Tun da azufa gari ya waye, har na shirya yanzu zan shiga kicin ɗaura breakfast kuma baka tashi ba.
Haka ne.
Abdul.
Na'am.
Ina ka je jiya baka dawo da wuri ba?
Na je wajen Idi ne, muka yi ta hira da shi har muka raba dare.
Hira kuma? Haba Abdul, ni ina gidan nan baka yi hira da ni ba sai ka tashi ka tafi wajen wani?
Kinga, ba fa hira ba ce normal irin hira. Kin sa akwai business ɗin da muke kulawa da shi. To abin da muka tsaya tattaunawa kenan.
To shikenan, yanzu bari in je in ɗaura breakfast kafin ka yi wanka sai ka fito.
To ba damuwa. Samira darling, hakin tashi?
Har yaushe ka dawo ka ɗora breakfast?
Tuntuni gashi ma na gama. Har na shirya kuma zan sake fita office.
Dan Allah yanzu yaushe ka shigo gidan da har zaka ce zaka sake fita?
Ya kamata ki fahimci cewa aikin nan nawa ga yanayinsa. Ko ba haka ba, sweetheart? Dole ne in je aiki ai ko?
Gaskiya ni ina son zama da mijina, amma kai.
Baby, ya kamata ki gane wani abu. Ni kaina ina son ki. Kin ji ko? Amma kawai yanayin aikin ne da yake dole ne in je nan office, in je nan office, in je nan office din, abin da sa zan fita kenan. Kin ji? I love you. Sai na dawo.
Gaskiya ni na gaji, mutum da mijin shi amma ba yadda za a yi su zanna. Ina fara gajiya.
Ta fara tushe na magani.
Sweetheart. Sweetheart.
Na'am. Ah. Dalin har ka shirya?
Wallahi na shirya.
Amma dai gaskiya ka yi saurin shiryawa, yanzu kaga bari in je in kawo maka breakfast sai ka ci kafin ka fita.
Ai ni na je head office na yi breakfast, sannan na biya area office, sannan kuma na je branch office.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina gaya miki ne ofisoshin namu yadda suke, kuma na ma riga na yi breakfast a gurin. Da ki bar abincin kawai sai ai da rana zo ci abincin rana, kin ji za a samu matsala saboda kin gani ko har ya fara kira na ogan nawa. Kin gani har ya fara kira.
Ni ban gane me kake nufi ba, yanzu aikin ne yasa har ka fara sambatu? To, amma dai kuma to shikenan dai, bari in raka ka in kai ka jikin mota.
Ai ba zan yi da sukan lemin ke ba. Haka kawai in bari duniya ta ganki? Ki zaman ki kawai, kin ji? Bari in ji.
To shikenan, sai ka dawo.
Yawwa.
Ka kula min da kanka.
Yawwa, zan yi.
Bye bye.
Karime! Karime!
Na'am.
Na ɗauka kin koma barcin naki na mamaki.
Bacci? Ni da na tashi tun ɗazu na shirya.
Ni fa gaskiya na gaji da wannan aikin naka, shikenan ni baka bani lokaci na. Ofis har guda uku. Ka ce an samu ci gaba kenan. Kaga shikenan sai ka zo ka bayyana a gaban kawuna ku yi magana da shi. Idan har da gaske kana sona, ina so ka zo gidanmu nan da minti 15. Shikenan, ka zo nan da minti 1 to. Wai da gaske kake za ka zo?
Gana ƙofa gidanku. Wala da gaske nake. Gan nan kuwa. To sai kin fito. Yaya?
Ashe da gaske kake.
A gashi nan ko kin gani?
To mu je daga ciki.
A kin ga ba zuwa ne in zauna ba. Ina aiki ne a office sai kaina ya dan ɗau caji, shine nace bari in zo nan, na san cewa ina ganin wani kyakkyawar fuskar taki hankali na zai kwanta.
Yanzu takamamme daga ina kake?
Ah, na biya gurare da yawa fa. Daga head office na biya branch office, sannan kuma na je area office, sai kuma na tawo in.
Ya kai shiru? Ka ƙara zamani.
Ai yare ne na office mu, ba za ki gane ba. Kin gane ai. Zan koma yanzu dan kan jin aikata laifi.
Shikenan.
Eh, kuma kar ki manta magana auren nan.
To sai an jima, sai mu yi waya.
To shikenan, ba matsala. Amma kafin ya turo manyan nasa, ki gaya masa ina son ganin sa domin akwai wasu maganganu masu muhimmanci da kuma wasu tambayoyi da nake so na yi da shi.
Shikenan, zan faɗa mishi. Amma kawu sai ka ce wani ɗan sanda?
Ai kin san kamar ɗan sandan yake aiko?
Ba wasu abu ba ne da za a damu a kansu. Ki dai gaya masa kawai ya zo ɗin, ki turo shi.
Kawu, Maganar motar fa.
Ummul Khairi kenan. Kar ki damu. Ban taɓa yi miki alƙawari na kuma fasa ba.
Haka ne.
Alƙawarinki yana nan. Ban fasa ba.
Gaskiya.
Amma tunda har kin tada maganar yanzu, bari a yi ta manya-manya ta ƙare. Kin san inda Alhaji Ila yake sai da motocinsa? Ki je ki same shi, zan masa waya. Sai ki nuna masa motar da kike so, ni kuma insha Allahu sai in je sai in ba shi kuɗinsa sai a ɗauka.
Na ji daɗi sosai kawu. Kana so na.
To, wannan gaskiya ne.
Bari in yi sauri in je in sanarwa da Ali mishi albishir.
Yadda kika gani.
Gaskiya kana shagwaɓa yarinyar nan da yawa. Sabon mota katakau.
Kamar ya shagwabawa. In ban mata ba wa zan wa? Duk duniya yanzu ba ni da wata yadda ta fita. Kar ki manta yarinyar nan amana ce a gurin na. Ba ran mahaifinta, babu ran mahaifiyarta, Allah ya ɗauke su lokaci ɗaya. Ko da ran mahaifinta idan ina da hali dole na yi mata domin ni ƙanin mahaifinta ne. Kuma ko babu komai kar ki manta dukiyar nan da za a sai motar nan tata ce, ni kawai ciko zan yi, wani abu zan ɗauka a dukiyata da tata in haɗa in sai mata. Ba wai kuɗi na zan kwasa gaba ɗaya abin nan ba.
Ana dai shagwaɓa ta da yawa, mota sabo katakau.
Kar ki manta ba abin da ya fi kyautata wa maraya a rayuwar nan. Ko ba don komai ba mu samu ladan maraicinta, kuma sannan wasu daga cikin abin da za a siya kuɗinta ne ba nawa ba.
Dan Allah kar ki juyan baya.
My dear, my dear, ana kiranka a waya.
Na'am. Wa ke kira nawa?
Ni dai gashi na ga an rubuta inquiry office.
A kake daga, kake daga.
Ha, lafiya ka fito a firgice sai ka ce wanda mace ta kira shi a waya?
Haba, ai ke ma kin san ke kaɗai ce, wani ogana ne mai masifar tsiya. In kika daga sai a samu matsala.
Ni dai wannan ogan naka ya ishe ni. Ko yaushe ya kira ni ya hana mu yi zaman lafiya da ni da kai a gidan nan.
Bari in koma daga can amsa wai. Hello? Sir? Sorry, sweetheart. Ina aiki.
Ko yaushe wannan ogan ya kira, wannan ogan ya kira. Haba.
A ki gane ina office ne, ina ta aiki. Kin san yadda aikin namu yake. To kuma ban ma ga wayar taki ba sai da ƙarshe. Eh. Baban naki? A gaskiya wannan labari ne mai daɗi. A ogana ne wallahi, kin san na cikin office ne kuma ina ji bari dai na mai magana anjima. Ya aka yi?
My dear.
Ya aka yi, Fati?
To ai ina falo ne na ji kana ta surutu kana sambatu, shi yasa na ce bari in zo in gani.
Bayani fa nake wa wani ogana dalla dalla na wasu abubuwa, kuma yanzu kin sa na katse ba tare da na gama ba. Ki haƙuri ki koma. In na kammala shi kenan sai in zo same ki a falon. Kin ga ba daɗi, yanzu zai iya ƙara kira na.
Ke ce ta fara tushe na magani. Dan Allah kar ki juyan baya.
Kamar na san fuskarka a wani guri. Malam Ali kake ko?
Ƙwarai, sunana Ali.
Za ka iya sanin shi domin ba irin hulɗar sana'o'in da baya yi. Yau yana London, gobe yana China, jibi yana America.
Gaskiya ne, kamar yadda ta faɗa. Ina business kala-kala, wani lokaci ina shigo da kayan wuta, wani lokaci ina shigo da kayan masarufi idan na ga cewa ana buƙatar sa a ƙasar nan. Kai har kayan sawa ma ina kawowa. Ina zuwa ƙasashe kamar su China, Ingila, Paris da sauransu dai kamar yadda ta faɗa.
To, mahaifanka fa a ina suke da zama? Suna nan garin ne ko kuma suna raye?
Eh to gaskiya mahaifina mutumin Sokoto ne. A can yake zaune. Ni ma ɗin karatu ne kawo nan gurin. Har kuma cikin ikon Allah ƙaddara ta sa na fara harkar nan ta kasuwanci har na samu karɓuwa na kafu.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani. To, ka sai da yanayin neman aure yake.
Na'am.
Zan so mu gana da shi a matsayinsa na waliyinka ko kuma wani makusancinka Saboda ka san musulunci ya umarce mu da idan za a aure a yi kwakwaran bincike, kuma a matsayin waɗanda za mu ƙulla alaƙa zan so in san shi, shi ma isan mu, ko ba haka ba?
Ba damuwa. Zan iya sanar da shi. Na sanar da shi sai a ajiye lokaci in ya so sai ku haɗu. Wannan ba komai ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh,
Ba kuma zan ɓoye maka ba, Ummul Kairi ‘yata ce. Ya kuwa kar ka, ban sani ba ko ba ce ma bayani ba, ni dai ƙanin mahaifinta ne, kuma mu biyu ne kaɗai a duniya, kuma Allah ya kawo ƙaddara ajali ya riske shi lokaci ɗaya da shi da mahaifiyar ita Ummul Kairi. Saboda haka ba ta da wani a duniya da wuce ni. Ni ne uwarta, ni ne komai nata. Karima ta zama ita ce mahaifiya a gare ta. Saboda haka duk wani abu na Ummul Kairi a gurin me yake. A matsayina na ubanta ba zan so idan Ummul Kairi ta yi aure ta shiga damuwa ba. Ba zan so ta je ta yi auren jika ka dawo ba. Ba zan so a yi abin da ba za mu ji daɗin zama ba. Fata na idan ta shiga gidan aurenta sai dai mutuwa ta raba da ita da mijin, ko ya binne ta ko ta binne shi. Saboda haka a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a bincike da zan yi kamar yadda musulunci ya tanada idan za a yi aure, idan na tarar akwai wata mushkila, to gaskiya za mu samu tangarɗa a wannan maganar neman auren. Idan na ga wani abu da zai iya tayar mata da hankali ko kuma auren zai zamanto aure ne da yanzu samarin zamani suke yi saboda wani cimma manufarsu ga 'yan matan, to gaskiya Malam Ali sai dai in ce maka sorry.
Ba damuwa. To zan koma kenan.
Sauri kake?
Ai akwai business partners ina ne da muke dan tattauna da su, zan koma je in same su.
But at least tunda har ka zo maganar aure ne a cin na ɗauka tunda ka ga yanzu girki ake maka za mu zauna mu ci abinci mu hira mu ɗan ƙara fuskantar juna.
Ah, no, ai kafin zo ma.
No, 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 da Allah ka zauna ka ci abinci mana. Ko dai saurin kake?
Eh, sauri nake ai.
To.
Ba damuwa, wani lokacin. Na gode.
To shikenan Malam Ali, to na gode, a gaida gida.
Eh. Ah, na gode. Na gode.
Allah ya ji.
Yawa.
Kar ka manta maganar manya.
Ba damuwa, zan gaya mai.
Okay.
Eh.
To, a sauka lafiya.
Lalle, lalle, lalle. Buɗe mishi ƙofar mana. Lalle wannan businessman ne sosai. Kina ganin to wannan an yi auren haka kenan, ina za ka business matar taka ma kenan zai samu lokacinta?
Dan Allah ka bani da turancin nan, kaina ba zai ɗauka da ranar nan ba. Kana ganin yaro abin so da kuɗin shi da kasuwancin shi, fara'a ne kawai yayi mishi yawa, shi yasa kake gani kamar burkitacce ne.
Babu damuwa, ke ce za ki gyaran rayuwa. Kin daɗe a zuciya, hai da kallo ma babu tambaya.
Babu damuwa, kai ne za ka gyara rayuwa. Ka daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya.
Ha ha, na yi sallama inda kin ga raina so. Ha ha, san ki ya zama can a zuciya na so. Farin ciki nake da na gane kikin doso. Gare ki na shiri na karkice na kwafso.
A'a, ko da magani ba ya sa na daina ƙaunar ka. Na yi tattali don shiga cikin begen ka. Kai ne ka kama zuciya gashi ta shige gonar ka. Kar ka yada ni, bani yada kai a soyayya.
Gare ni kin zamo min cikon buri, ki sa a ranki walla na zamo naki.
Gare ni ka zamo min cikin buri, ka sa a ranka walla na zamo taka.
Kowa mafarin sa ne soyayya. Zan jure komai akan ki ban yin baya. Rashin lafiyar ki ni zana zan mai jinya. Kafin na zo gare ki sai na riƙe farin soyayya.
Abin da ke raina kalla cikin idanuna. Zaɓin ka ne nawa domin ka zamta kobina. Cika burina samun ka ne muradina.
Soyayya kamar ruwa take shiga. Na ji an ce zaƙin tawa zai haɗa shi da siga. Zan tuƙa kyamata mu zagayo ta kabuga. Ke ce rayuwa, ke na bai waso.
Kullum kai nake sauraro, ka turo a sha taro. Sunan ka na riƙe a taƙaice, in ka Musa ka ɗauko biro. Ba a shiri tsakanin horo da wanda ke jin tsoro. Ka mallaka min zuciya, na karɓa zanar ke.
Zan bayyana sirrin kiji.
Zan bayyana sirrin kaji.
Dokin nasara na hau kansa na zauna. Tazara na bai wa 'yan maza na yi murna. Gyara an ce san ba ya zama ɓarna. A ɓata ranki jarinta zan nuna.
Alƙalami ka fi kyau a rubutu. Zan yi farin ciki ni da kai mu kusantu. Da ilimin son ka na kewaya makarantu. Daɗi har cikin rai na ka zama nawa.
Alo? Umma.
Na'am. Kaga Ali, babu wani ina wuni. Wai shin da gaske ne kayi aure?
In ji wani makaryacin.
Kaga dakata Ali. Ka san dai Zakari ba zai maka ƙarya ba ko? Shi ya tabbatar min da cewa ya ganka a kasuwa kuna tare da mace, kuma ka tabbatar masa da cewa matarka ce. Ko ba a yi haka ba?
A Umma, kin gane ba ƙarya ba ne, amma abin da ya faru shine wallahi baba ne ya matsa akan lallai sai na auri wata 'yar abokinsa. To na fi so da in na zo na same ki ne sai miki bayanin komai.
Ƙwarai da gaske baba ne ya matsa ko? Wannan ya nuna min cewa lallai ilalla ka nuna min cewa ka fi ƙaunar mahaifinka a kaina. Wato Ali, duk wahala da ɗawainiyar da na sha da kai ka manta ko?
To Umma, ni na ji an yi kuskure, amma dan Allah dan Allah na tuba, ki yi haƙuri, kin ji, ki yi haƙuri.
To shikenan ya wuce, amma ka a sake min irin wannan.
To na gode, sai na zo gidan. Malam Zakari, Malam Zakari.
Ke ce ta fari tushe na magani. Dan Allah ki juyan baya. Oh. Sage giduwa, sage giduwa. Hey.
Baiwar Allah. Baiwar Allah.
Da ni kike?
Eh, da ke nake. Kin ga mukullin ki kika yar a can.
Kai, amma na gode wallahi. Ban lura ba. Islamiyyar mu ɗaya kenan.
Eh, makarantar mu ɗaya. Kin gani a nan unguwan nake, ga gidana can.
Allah sarki, to ai ni ma ina ta wancan estate ɗin.
Ah, ashe kusa ma muke da ke.
Wallahi kin ga shi kenan na samu ƙawar zuwa Islamiyya. Dama wallahi mijina baya zama, kullum yana office wurin aiki. Shikenan sai mu riƙa tafiya tare.
Tab, in gaya miki ai shikenan ni ma na samu abokiyar hira. Saboda ni ma kwata-kwata mijina fa baya zama. Saboda haka ma yasa na ce ka gara in shiga makarantar matan aure, kin ga sai in dinga ragewa.
Gaskiya ne. Kin ga ga gidanki can ga nawa, kin ga shikenan mun kulla zumunci.
To, ni dai suna na Fatima, ke kuma fa?
Allah sarki, suna na Samira.
To shikenan. Kin ga gara mu je makaranta kar mu late. Ai ban san a kusa muke ba. Kin ga da mun dinga zumunci
wallahi. Mazajen ne yanzu ba su zama.
Ke dai ki bari kawai.
Haba.
Sage giduwa, sage giduwa. Hey.
Darling, ya dai?
Wallahi na gaji.
Kai, wai ni shikenan wannan aikin kwata-kwata babu hutu? Kaga dan Allah, tunda yau weekend ya kamata mu fita mu je shopping.
Shopping kuma?
Eh mana. Ai tunda muka yi aure ai ka san ba mu je ko ina ba, ko fa irin yawon nan na amarci fa baka kai ni ba. Dan Allah mu je shopping ɗin kaji. Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne. Amma ki san me zai faru? Shiga, shiga, kar ki damu, ki je ki wankan, in ya so zan san abin zan gaya mai, zan tsara shi.
Bari in shirya yanzu fa zan fito.
Ba komai. Sweetheart, ya aka yi? Wallahi aiki ne mai yawa.
Yanzu dan Allah kullum baka da lokaci sai dai ka ce aiki aiki, yanzu dukiyan ta zama ba za ka zanna gida ka huta ba.
Ya zan yi? Ki riga kin san yanayin aikin nan ko kuwa?
Dama na kira ka ne in gaya maka zan fita unguwa.
Ba damuwa, ki je unguwar.
Ok to.
Wanda ki je unguwar neman huta.
Mijina.
Ya haka kuma?
Yanzu gashi na gama haɗa maka ruwan zafi, kai ma mu je sai kai wanka. Mu je mana.
Da shi kenan, mu je, mu je.
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai ba da umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally, personally, personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min mijina, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Na daɗe ina ganin masoya a gurare da dama, kuma dukkaninsu akwai irin san da suke wa junansu. Dan Allah ke wani irin so kike? Waye shi ɗin da zai ce yana son ganin ki bayan muna tsaye da ke?
Alhaji na son ganin ki, ki je ki dangwali arziki ki bar shi a inda kika. Wannan har sai kin tsaya kina neman izini a gurinsa.
Mero, wai kina nufin wannan mutumin wai har ya sai yake haka?
Babu wanda bai san kaf garin nan ba Alhaji Teku mai kuɗi ne. Babu wanda bai san kaf garin nan ba yana yawo da mota, kuma kaf faɗin garin nan babu mai mota sai shi. Saboda haka kai ko keke baka da shi, me zan yi da kai?
Ba ke ce matar ɗan Marka ba?
Yanzu fa kwata-kwata sati 2 fa da yin auren mu ka ce sake ni.
Haba da Allah, dan kin ga ina lallaba ki, na fi ƙarfin ki walakanta ni.
To bari in faɗa maka, wallahi sai ka sake ni yanzu yanzu nan, idan ba haka ba kuma sai ka yi da na sanin sani na wallahi.
Katafaren kamfanin wato Ɗan Hajiya Film Production ke gabatar muku da fim ɗin
Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Nake gani ne kamar Hauwa.
Tuwo ne a idanka a wace mana amarya da aka kawo shekaran jiya.
Amma Alhaji, saboda Allah, Alhaji, ya za ka yi min haka? Ka san fi so nake in dawo da yarinyar nan.
Bakin ciki kake min saboda Allah ya rufa min asiri ka ganni a cikin daula? Shine zaka zo a gaban mai gida ka dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Me ya kai haɗa kayanka da Alhaji Teku bayan ka san Alhaji Teku bayan mata ne?
Kaset ɗin kallo don more haƙƙin siyansa. Siyo shi a kasuwannin sai da fina-finai na ko'ina da zubin kwalinsa jiki da taken shirin. Ɗan Marka, Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Alƙalami da shi nake rubutun sunanki, bai wasu su karatu.
Alƙalami da shi nake rubutun sunanka, bai wasu su karatu.
Farko na da ƙarshe na soyayya ce, na san kin fi ni sani. Tarkona da na yi da ni ke ya kama domin ki zama magani. Babu sani babu sabo gun wanda ke shirin ɓatarin ki zai gani. Hulata da 'yar sandata ba ni in riƙe a hannu ke kauki biyo ni baya. Baya.
Soyayya ta fito daga zuciya, yanayin da nake ambato. Zan yi murna in dai ka ce, ni ce gwanar ka, farin ciki sai ya fito.
Ɗan Marka, Ɗan Marka. Rabo yake ga mutanen birni ga mutanen karkara. Gyara bisa kowace barna. Nishaɗantarwa zuwa ga dukkan makallata. Shirin da labarinsa an yi su ne a karkara don cancantar aikin. Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Kai da ta koma gidanka gara ma ta auri mahaukaci.
Wallahi babu wani wanda nake tsoro a cikin gidan, duk wanda ya taka ni ko wacce ta taka ni zan tattaka ta, bana tsoron kowa, bana fargaba.
Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, kunkuru mai ƙwarya a baya, kifi na kallon ka mai jar koma.
Kuma wallahi billahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai mun haka.
Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Wanda Ibrahim Aminu Kaulaha ya ɗauki nauyi, wanda ya shirya Naziru Ɗan Hajiya, wanda ya bada umarni
Sunusi Oscar 442.